Ba har aka zo harshen shi bai tuba ba, harshen shi shine zaka ji manzon Allah yana cewa inna Allaha la yaqbalu tawbata abdin ma lam yatagargar. Ran ba ta gargara ta fita ba, ka tuba, Allah ya riga ya amshi tubanka. Duka albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam muka samu wannan. Yan uwa, ya ba za mu gode wa manzon Allah ba? A jazallahu rabbun nas khaira Muhammada wa ya laita shi'ri ma arumu li Ahmada fa afdalu khalqillahi durran Muhammadu wa akramuhum. In ji Maulana Mushafa Ibrahim ya ce jazallahu rabbun nas mene khaira Muhammada, Allah ka saka wa Annabi Muhammadu da alkhairi. Wa ya laita shi'ri ma arumu li Ahmada, ina ma ne sani a cikin waƙe na me nake nufi da manzon Allah. Fa afdalu khalqillahi qurran Muhammada, shine mafificin halittan Allah kaf, ya fi dukkanin halitta girma a wajen Allah. Wasu hiran ya fi kowa surkai. Suwaye surkan manzon Allah? Abubakar da Umaru. Suwaye surkan manzon Allah? Usmanu da Aliyu. Waye kai wannan surkai? Wasu hiran wa nisbatan ya fi kowa dangi. Waye mai dangi irin dangin manzon Allah? Waye mai wata kallubuka fi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mahatida, kuma Allah ya girmama mahaifan manzan Allah, mahaifan Sayyida Aminatu, ya zama masallacin manzan Allah. Yana ciki amma yana sallah a cikin mahaifarta Sayyida Amina. Shi sallah ce wata kallubuka fi sajidina sallallahu alaihi wasallam, jujjuyawansa cikin gidajen da ake bautan Allah, ake yin sujjada. Shi saran da za ta bar duniya, ta nuna wa duniya wace ce ita, ta ce kullu hayyin ya mutu wa kullu kasirin yafna, ana maitatu wa zikiri baqi wa la tudhura wa taraktu khaira. Tace duk mai rai sai ya mutu, duk abu sabo sai ya koma tsoho wata rana, duk abu mai yawa wata rana sai ya kare. Tace yau zan mutu, ita ke faɗa fa yau za ta tafi. Akara makallahu, ta san da zuwan mutuwa, ta ce yau zan tafi. Ta ce amma fa ba za a bar ambatona a duniya ba. Ka ji karamar waliya. Ta ce ba za a bar ambatona a duniya ba. Me yasa? Ta ce wulidtu tuhura, ni na haifo tsarki gashi Muhammadu, wa taraktu khaira. Ta ce kuma na bar wa duniya alkhairi. Maganar ta wanne ne bai tabbata ba? Amina nawa ka sani yanzu a duniya? Aminatu. Wa san adadin ambaton Amina da ake a duniya? Allah ya girmama manzon Allah, komai komai na manzon Allah daban ne. Ga diktira min kullil awalimi asluhu ka baktira waqti rajul zaka fi aluhu. Komai na manzon Allah tacewa ke. Garin da ya zo sai da Allah ya duba duk garuruwan duniya ba kaman garin Makka, sai ta zama manzilansa. Aka ƙara tato duk garuruwa, babu garin Madina, ya zama darul, ta zama darul hijrati. Aka tato sahabbai da babu irinsu cikin sahabban al'ummai, Allah ya ɗauko suka zama sahabban manzan Allah. Huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ran da ayan nan ta sauka, Jibril sai ya ce wa manzan Allah, ya Rasulullah, tsaya in fasara maka ya Allah ya mun bayani. Ni yau bari maka tafsirin, yau ni ne malamin tafsiri. Huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shine wanda ya halitta daga ruwan mutum. Sai ce albashar huna Adamu alaihi salam. Wannan da Allah ya halitta daga ruwan mutum shine Annabi Adamu. Inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Bashar anan shine Annabi Adamu. Faj'alahu nasaban wa sihira. Duk ruwan nan sai Allah ya ɗiga, sai Allah sai ya ce mun, ni Jibrilu in je gidan aljanna in tsinko abu tufafi, in zo in matse ta a bakin Adamu. Adamu ba a busa mai rai ba, na buɗe bakinsa na matsa wannan abu sai da ta ɗigo 5. Sai ce famin ma'il awwali khuliqaka ya Rasulullah. Ɗigo ruwan farko da shi aka halicce ka. Ɗigo na biyu aka halicci Abubakar da shi. Ɗigo na uku aka halicci Umar.